Fahad, dan Allah dan Annabi, laifin mene maka? Ba na iya barci, ba na iya cin abinci.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya mallaka min ke a matsayin mata. Masha Allah, wannan rana ce ta farin ciki wadda ba za ta taɓa gogewa ba a tarihin rayuwarmu.
Kai kaɗai har da ni, saboda ba zan taɓa misalta yadda nake ji a cikin raina ba.
A wai ke ma kina jin abin da nake ji?
To ko so kake in buɗe maka zuciyata ka gani?
Ina tuba, gwiwoyi na ƙasa. Zuciyar amarya a buɗe, ango ina zai sa kansa?
Ni dai dan Allah so nake ka riƙe ni tsakani da Allah.
Masoyiya, ina ji da ke a rayuwata. Ba abin da zai raba ni da ke har abada.
Allah ya sa.
Kin san me zai faru?
A'a, sai ka faɗa.
Ai ƙayataccen abin tarbar amarya ne na tanada miki.
Kin shige mini kalbi.
Farin ciki na, wallahi kin yi kyau sosai. Idan na kalle ki, nakan samu nutsuwa a cikin zuciyata.
To kai ban ce ka yi kyau ba sai ni?
Ai sirrin kyau na ke ce.
Gaskiya ni babe, da na sani ma ban sa maka turaren nan ba. Kan na je wata ta ƙwace min kai.
Ina tare da ke, ai ni haramun ne ga kowace ƴa mace a duniya. Ke ce farin ciki na, ke ce sirrina.
To Allah ya sa, don ku daɗin bakin ku ko maza.
Rufa mun asiri, wa zai same ki a matsayin mata kyauta daga Allah yayi wasa da ita?
To kada in ɓata maka lokaci a gurin aiki, kawo kan naka.
Ai ina tare da ke, babu ɓacin lokaci.
Kaga ko wani kyau da kai, sai ka koma wani ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 10.
A wai da tsufar da ni kika yi, har yanzu ba ban cika shekara 20 ba. To, kar in cika ki da surutu, ban ba ki dama kin ɗan yi aikace aikace ba a gidan, ki shirya min girki mai daɗi kafin na zo.
Insha Allah kar ka damu, duk wani abu da kake so zan maka. Ni dai fata na Allah ya kiyaye min kai, ya kare min kai, ya tsare ka daga sharrin ɗan matan zamani don na san halin su.
Wannan gwalagwalan addu'o'in suna sa ni farin ciki da nutsuwa a duk lokacin da kika yi musu.
To masoyi, idan ban maka addu'a ba yanzu wa zan yi wa? Kai ne fa farin ciki na kuma hobby na.
Ina ji da ke a rayuwata. Mutuka raba har gaban abada.
Wallahi Fahad, ba zan taɓa daina son ka ba har abada.
Latifa, ai dama ni na san baki da kunya, ko kin haukace ne ma tukunna?
Na ji abin da kika faɗa, na haukace in dai akan son Fahad ne. Fahad mijina ne, saboda haka ki daina alaƙanta kanki da Fahad. Da ni ya dace ba ke ba, dattijuwa.
Ke Latifa, ba na son rashin hankali da hauka. Ina so ki fita daga gidan nan tun kafin ranki ya ɓaci.
Ai in dai kai ne zaka ɓata min rai, zan ɗauki abin a matsayin ka faranta min ne.
Kaga Fahad, wannan ta riga ta haukace. Kada mu biye mata, domin in muka ce za mu biye mata sai mu zama duk irinta. Kaga kawai zo mu wuce.
Would be so, so, so. Would be so, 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 would be so, would be so, would be so, yeah, would be ƙauna. Would be so, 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 would be so, would be so, would be so, yeah, would be ƙauna. Nai mamaki kin mance mai kika ce min. Dukkanin maki idakin nunan kin bar min. Amma loto guda kina so kiga kin far min. Kika sa na sarrafa, kika yi mini duka. Allah baya barin haƙƙin wani kan wani ko da fannin so. Would be so, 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 would be so, would be so, would be so, So, hubbi so, hubbi so, hubbi soyayya, hubbi ƙauna. Ɗakin nuna za ki kama hannuna. In aka min laifi kina lallashi na. In har lokacin ki kike warewa na kallo na. Waya kika gogen baki, kika sa ni raki. Kika sa na zamo ban da galihu da ɗanyi saboda na yi miki so. Kome na kira shi da rayuwa, yanzu kuma ɗacin rayuwa. Hubbi so, hubbi so, hubbi soyayya, hubbi ƙauna. Hubbi so, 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 hubbi so, hubbi so, hubbi soyayya, hubbi ƙauna.
To, Ummi ya dai? Ya haka? Kada a ci har kin dawo.
Eh.
Ya ƙare?
Ya ƙare, Umma.
Masha Allah.
Amma dai gaskiya akwai matsala.
Matsala kuma? Ban gane matsala ba. A'a.
Dan ni magana ta gaskiya, mutanen banza sun fara zuwa suna latsa ni. Wallahi wannan abin gaskiya ba zai yiwu ba kawai, Umma.
To amma ke kin san ke ba mutuniyar banza ba ce. Kuma sannan ma ina ruwanki da maganganun su? Ba abin da ya miki zafi. Ai maganan su ba zai hana ki yin sana'a ba, Ummi. Tun da ke sanin kanki dai a kofin gidanku kike a waran nan.
Eh, haka ne, amma dai Umma ai.
Ai me? Ina tambayan ki ai me? Dama can ai kin san tun da aka fara wannan sana'a ba a karan ke na so ba. Kuma ni na san halin ki sarai, za ki iya kulle kulle ki fito da ta ko ina domin ki fasa wannan sana'a. To bari ki jin gaya miki, wallahi wannan sana'a ba za a daina shi ba. Saboda haka gara ma ki san da haka. Kina ji na ko? Sana'a yanzu ma aka fara.
Allah, bacci ne ya kwashe ni. Maganganun ku ne ma suka tashe ni. Hau ta dawo kenan.
Wallahi har ta siyar.
Masha Allah, kasuwa ta yi kyau kenan.
Wallahi.
Yawwa. Da Allah akwai kayayyaki na a ciki sun yi datti. Ki shiga da Allah ki ɗauka ki wanke min su gaba ɗaya.
A'a. Wai ba da ke ake magana ba ne ko baki ji abin da yake cewa ba ne?
A to ni ai ban ɗauka da ni yake ba, na yi tunanin da ke yake.
Ko? To shikenan, to ni bari in gaya miki da bakina. Cewa yake shiga ki je ki kwaso kayan wankin sa ki zo ki wanke. Kin ji daga bakina. Saboda haka a cikin wannan kuɗin awaran ki je ki ɗauki 200, maza ki je ki siyo sabulu ki zo ki wanke kayan tas.
A kuɗin aurattawa?
A faɗa za ki yi da ni? Kin ji ni ko baki ji ni ba?
Na ji.
To bari in gaya miki, duk wannan cune-cunen bakin naki na banza kike yi. Za ki shiga ne ki je ki ɗebo kayan koko ba hali?
Kayan nan sun yi datti sosai. Da Allah a wanke su su fita kal.
Wai ba da ke nike magana ba ne?
Kin shige mini kalbi, zuci ke ta yi zaɓi, ke na sa bisa gurbi. Da san ki zuciya baby na kira ki da hobi. Dole ne na sharhi, san ki ya shiga ruhi, ki bani so ba bashi.
Yawwa, Ummi, da Allah ki je ki ɗauki 500 a cikin kuɗin awara, ki je ki siyo min biredi.
Ba zan je ba. Kai baka san inda kai ake saidawa ba ne, ni zaka ce in je in siyo maka? Kaga fa, ka fita daga cikin idona a cikin gidan nan. Saboda kana min abu ina ƙyale ka shine zaka samu damar raina na haka?
Ummi, ni kike faɗa wannan magana?
Wane ne kai? Dan an faɗa maka, an faɗa maka.
Ni fa mahaifinki ne, uwarki fa nake aure.
Tabbas, Fahad, ka cika cikakken mara kunya. Ni ma kuma ina so in maka tuni kar ka manta. Ni ma na taɓa auren ubanka. Kaga ku a matsayin uwarka nake, kuma har a yanzu a matsayin uwarka nake, dan a matsayin ɗa nake ɗaukan ka.
Ah, ba laifinki ba ne, laifina ne.
Lokacin da Alhaji ya sake ki, ya koro ki kika dawo gidan nan. Hajiya ce ba za ki zauna a gidan nan ba, nace a taimake ki ki zauna. Ni kike in sa in sannan da ni ko?
Haye, ai kuwa kam. Ai na gode wa Allah tunda ni ba gidan ubana bane. Kai kuwa a cikin gidan uban naka, uban ka ya kore ka a kaina, ka tattara ka bar masa cikin gidansa. Kuma ka ga maganar taimako? Ai kai za ka baka da baki akan wannan maganar saboda kai muka taimakawa ka tattaro daga gidanku da aka kore ka ka zo ka jangwame mana a cikin gida ka zame mana lalura. Kaga ku babu yadda zaka yi da mutum da ni nan gidan ubana ne. Dole yadda aka dama haka za a karɓa a sha.
Na ji ba gidan ubana bane, amma kin san ina da iko da zan iya sawa a kore ki a cikin wannan gidan wallahi. Ni bai fi kamata ma ina sa in sa da ke a matsayin ki na yar ciki na yar matata ba. Ki je ki ɗauki 500 ki siyo min biredin nan dan yunwa nake ji yanzu yanzun nan.
Ai kuwa sai dai ta kashe ka wallahi tallahi. Da kake cewa ni za a kora ni yar cikin ta saboda a garin mahaukata ake, shekara nawa aka yi da ni kai kwaɗo malkunin bayan ludayi miji kwana nawa ne har za a kore ni kai ɗin banza sha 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 ma irin ka.
Honey, honey.
Hubbi so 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 hubbi so hubbi so hubbi so yayya hubbi ƙauna hubbi so so so.
Ummi, wai me yasa kika kasa sake jiki da ni Ummi? Ko kina tunanin ni ma irin mayaudaran samarin nan ne da suke zuwa suke miki ƙarya na soyayya? Ummi, ni ba haka nake ba Ummi. Ummi, ina son ki.
Ummi, me kike yi haka ne kina ganin auren nan za ta ƙone? Ko so kike ki mana asara ne? Ba magana nake miki ba, kina ji na?
Ummi, waye wannan? Ko dai yayanki ne? Ummi, yanzu irin wannan suna zuwa nan wajen naki Ummi sai su zubar miki da mutunci. Gaskiya bai kamata ba Ummi, maganan gaskiya. Haba Ummi, kamar ki, me zai zo a nan wajen? Ko kina da alaƙa da shi ne? Gaskiya Ummi bai kamata ba, da girman ki ki dube ki fa. Haba Ummi, haba Ummi, haba, haba.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Muna gabatar muku da sabuwar mini AC mai caji wacce ake zubawa ruwa ta ba da sanyi. Wannan mini AC ta zo muku da abubuwa daban-daban na ban sha'awa. Za ka zuba mata ruwa ne ita kuma ta baka sanyi, bacci cikin aminci. Mai gida, uwar gida, bacci cikin zafi ya ƙare. ‘Ya'yanku sun daina tashi cikin dare su hana ku bacci. Ba ma iya wannan ba, ku 'yan kasuwa da masu ofis duka za ku iya amfani da wannan AC. Ita dai wannan AC duk girman ɗaki, duk girman falo ko kuma ofis za ta ratsa ko ina da ko ina da samar maka da sanyi. Babban abin farin cikin ma shine ita dai wannan AC ana samun ta ne akan farashi mai rahusa, kuma za a iya kai maka ita duk inda kake a faɗin duniya kyauta. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifar masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata. Yana sanya zafin tafin ƙafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani. Za a same mu a Kano akan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam.
Albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene. Cibiyar mu ta Alwahid tana maraba da zuwan ku.
Kin shige mini kalbi, zuci ke ta yi zaɓi.
Haba Ummi, ya za a yi wani banza can ya ya ringa sake aiki yana sake bauta, kuma wai a gidanku a gabanki ya ringa faɗa mahaifiyanki wai kalman soyayya?
Ummi, wannan wace mara kunyar yarinya ce? Idanta a cikin idona babu kunya a tattare da ita ko kaɗan. Ummi, ban faɗa miki ki daina yi mana kwashe-kwashen irin waɗannan matan marasa tarbiyya waɗanda gidansu ma ba su kula da tarbiyyarsu ba? Ke baki iya gaisuwa ba? Ummi, baki faɗa mata waye ni a gunki ba?
Na san waye kai, Fat ko? Majanunin Ummi. Ka manta lokacin da kake zuwa gurina kana sunkui da kanka kana min siffa irin ta mutanen kirki, ashe kai munafiki ne. Ka zo akan soyayyarka kai da Ummi, sai da na burwa na budare na buduhu na haɗa na ƙulla soyayyar nan ta faɗa take son ka, sai yanzu ka duba ka ga abin da ka mata. Ɗan adam kenan, ɗan adam butulu.
Maryam, dan Allah duk hanyoyin da zaki bi ki janyo min soyayyar Ummi, Allah haka zai sa da farin ciki. Na zama majnuni akan soyayyar Ummi, ko sunanta da ta ambata Allah da kan kasancewa cikin farin ciki da jin daɗi. Dan Allah ki taimaka mini.
Ka yi haƙuri, ni kaina ina tausayin halin da kake ciki wallahi. Amma zan yi maka abu guda ɗaya. Duk yanda zan yi in shawo kan soyayyar Ummi ta fahimci irin kalan soyayyar da kake mata da halin da kake ciki, zan yi ƙoƙari na yi wannan insha Allah, kuma na san za ta fahimta.
Wallahi Maryam, har kin sa na ji farin ciki a cikin zuciyata. Zan miki abin alkhairin da ba za ki taɓa mantawa da ni a tarihin rayuwarki ba. Kuma yadda nake son Ummi, matuƙar Ummi ta kwafce min, Allah ba zan sake soyayya da wata ƴa mace ba sai dai koma ga Allah haka. Allah mahaukaci ne ni a soyayyar Ummi. Allah.
So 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 we so we so we so ya ummi ƙauna. Nai mamaki kin mance mai kika ce min. Dukkanin maki idakin nunan kin bar min.
Abokina, wai me yake damun ka ɗan wannan lokacin? Gaba ɗaya yanayinka kana cikin damuwa, ko abinci baka iya samu ka ci. Me yake faruwa wai?
Nasir, na rasa me zan gaya maka. Na gaya maka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Tunanina Ummi ce, lissafina Ummi ce, soyayyata Ummi ce, hubbina Ummi ce. Wallahi Ummi da zan tsayar da ita ta tsaya ta saurare ni, ta zage ni, wallahi yabo ne ni a gurina saboda yadda na haukace a soyayyata.
Ta zage ka kuma yabo ne a wajenka?
Nasir, baka san soyayya ba. Ni fa Ummi idan ba mallakarta ne a rayuwata ba, wallahi na kwammace in koma ga Allah ba ni da aure.
Eh? To gaskiya sai dai mu ce Allah ya yi maka.
Da Allah ɗan dakata Nasir. Idan har ba za ka iya min addu'a akan Allah ya ƙara jarraba ta da soyayyar Ummi ba, ya janyo min hankalinta zuwa gare ni, wallahi kada ka ƙara min wannan mummunar addu'ar, ba na so. Me ka ce?
A zan taya ka da addu'a. Allah ya mallaka maka Ummi.
Wallahi abokina har na ji farin ciki. Ai a duniya wallahi duk wanda zai yabi Ummi ya ɗaga darajata ne, don wallahi da mutuwa za ta tambaye ni zaɓi, ta ɗauke ni ko ta ɗauki Ummi, wallahi na gwammace ta ɗauke ni ta bar Ummi ta yi rayuwa saboda soyayyar da Allah ya jarrabe ni ta zuwa gare ni.
Ta mutu, kai ka mutu, ita ta ci gaba da rayuwarta.
Wallahi ni in haka ta samu, wallahi abokina na fi kowa farin ciki.
Hobby, hobby, hobby. Kin shige mini kalbi, zuci ke ta yi zaɓi. Ke na sa bisa gurbi.
Ummi, bai kamata a ce kin yi wa maza kuɗin goro ba. Ya kamata ki sani don wani ya yi maka abu ba kowanne ba irin halinsa kenan. Ina yi miki magana akan Fahad. Fahad kina kallon shi mutum ne nutsatstse mai hankali, kuma ina da yaƙinin cewa zai kula da ke saboda kina kallon shi kin san mutum ne wanda zai baiwa mace kulawa.
Na sani, maza ba duka ne aka tara aka zama ɗaya ba. Amma ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyana idan na tuna da abin da Annur ya aikata min.
Haka ne, ki yi haƙuri, ki manta baya. Ɗan adam kenan, ɗan adam butulu.
Ke Ummi, ina so ki saurare ni, ki buɗe kunnuwanki. Daga yau, kar in ƙara ganin wata ƙawarki ta shigo cikin wannan gidan, saboda na fuskanta ƙawayen nan naki wallahi ba su da tarbiyya.
Au haba, wai kai yanzu Fahad har ka yi tsaurin idon da zaka zo ka tsaye da ni kana mun faɗa? To bari ka ji in gaya maka. Idan kana mun a gaban uwata ina ƙyale ka saboda darajarta, baka isa yanzu ka min in ƙyale ka ba. Baka isa ka hana ni yin abin da nake so a cikin gidan ubana ba tunda ba gidan ubanka ba ne ba.
Ni kike zagin ubana?
Kamar
An mare ki, ko za ki rama ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, suna Musul Burtai, ni ne producer na wannan kasaitaccen fim ɗin mai suna Hubbi. Zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da ku cewa za mu tafi hutu, wato hutun azumi, wanda za mu dawo muku bayan sallah ba da jima ba. Ku biyo mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hubbi Hausa TV domin ci gaba da kallon wannan kasaitaccen fim, domin ganin ya za ta kai tsakanin Ummi da Fahad da Babar Ummi, sannan kuma ina Alhaji ya shiga. Na gode, wassalam.
Muna gabatar muku da sabuwar mini AC mai caji wacce ake zubawa ruwa ta ba da sanyi. Wannan mini AC ta zo muku da abubuwa daban-daban na ban sha'awa. Za ka zuba mata ruwa ne ita kuma ta baka sanyi, bacci cikin aminci. Mai gida, uwar gida, bacci cikin zafi ya ƙare. ‘Ya'yanku sun daina tashi cikin dare su hana ku bacci. Ba ma iya wannan ba, ku 'yan kasuwa da masu ofis duka za ku iya amfani da wannan AC. Ita dai wannan AC duk girman ɗaki, duk girman falo ko kuma ofis za ta ratsa ko ina da ko ina da samar maka da sanyi. Babban abin farin cikin ma shine ita dai wannan AC ana samun ta ne akan farashi mai rahusa, kuma za a iya kai maka ita duk inda kake a faɗin duniya kyauta. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu. Malam Gamba Karmami mai magani gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Maijidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka saita mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne Ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa, idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganar sa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar. Wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu, za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Ina gayu 'yan kwalisa, ina mata 'yan birni, ku zo in kwance muku aikinmu, babu ɓoye-ɓoye, babu rufa-rufa. Kadai in cika ku da surutu, bari in gaya muku amsar taku. Amsar ku ita ce AIB Glasses. AIB Glasses cike yake da kayan ado, kayan kece raini. Muna sai da agogo, muna sai da glass, muna sai da iWatch, muna sai da sarƙa da ɗan kunne, kana muna sayar da azurfa. AIB Glasses mun shirya tsaf domin gwangwaje ku da kaya na ado na kece raini. Wai me kuke jira ne? Maza maza ka sa oda, maza maza ki sa oda domin samun kaya na ado na kece raini. AIB Glasses mun shirya tsaf domin tura muku kaya duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu yana nan a Sabon Gari Market. Kada ku sake a bar ku a baya wajen baza capacity.